Eh, abin da ya jawo muke tafsiri tare da matana shine asali dama da 'yata muke yi. To sai ya zamto ita wannan yarinyar nawa ranar bata dawo makaranta da wuri ba. To bata dawo makaranta da wuri ba kuma kaga matan aure aka tara a wurin da 'ya'yan jama'a, kaga ba zan ce cikin 'ya'yan jama'an ko matan wani ta taso mai karatu tare ba. To da na duba na ga cewan a shari'ance ya halatta ɗin mu yi karatun tare da ita matan nawa, kawai sai na ce mata bismillah ta zo ta hau mu yi karatu da ita, saboda malaman duniya gaba ɗaya sun yi ijima'i akan cewan mace ta tsaya a gaban mutane ta yi karatu, wannan ba matsala ba ne, ba damuwa ba ne. Duk da na ji wasu malamai suna cewa muryar mace al'aura ne. To gaskiya malaman duniya sun yi ijima'i akan cewa muryar mace ba al'aura ba ne, sai dai abin da ba a so shine kada ta zo tana kakkarya murya ta yanda wani wanda zuciyar shi akwai cuta zai zamto ya ji daɗin wannan kakkarya muryan. Amma shi dama karatun Alƙur'ani mai girma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zayyanul qur'ana bi aswatikum, ku ƙawata karatun Alƙur'ani da sautukanku.
Idan muka koma baya, na ji kafin ka ce ka fara gabatar da tafsiri ne tare da yarka, ita ce take ja maka baki. Ko za ka yi mana bayanin ita yar taka da yadda kuma aka yi kuka faro da yar naka kafin zuwa gaba?
Eh na'am, ita yar tawa sunanta Amatullah, shekaranta 12 zuwa shekara 13. To dama asali makaranta ne na matan aure muke a wannan masallacin, azuzuwa guda biyu ne. Ina karantar da aji guda ɗaya, matana kuma tana karantar da aji guda ɗaya. To sai na ga da azumi bai kamata a ce mun ba su sun tafi haka nan ba, sai na ce ya kamata mu sa tafsirin Alƙur'ani mu fara. To shine asalin mafarin abin, sai muka fara tafsirin tare da ita wannan 'yar tawa kenan. Na'am.
To bayan ka dama ka yi mana bayani baya cewa kun fara da ita sai bata samu zuwa ba sai ka ɗauki matanka. Me yasa ka zaɓi yin tafsirin da matanka ko 'yarka?
Eh, na zaɓi yin tafsirin tare da 'yata saboda abu ne wanda yake a shari'a ya halasta ita 'yar tawa ta ja mun baƙi mu yi karatu. Wannan karatu ko da a gaban maza ne za ka iya yi da ainihin matanka ko da 'yarka, saboda shi ilimi bai bambance tsakanin namiji da mace ba. Duk wani abu na ilimi da na ibada, da maza da mata da abu ɗaya suke, sai dai idan shari'a ne zo ya haramta wannan abu ɗin. Wannan dalilin ya sanya na zaɓi in yi wannan karatun tare da 'yata ko matana, saboda kai ya zama na takura musu. Kuma dama asali shine ana son a raba maza ne da mata, a nisanta maza da shiga cikin mata. To shi yasa in ɗauko ma mace ta ja mun baƙin ya fi alkhairi fiye da in ɗauko namiji ya ja mun baƙin.
Wani irin nasara kake ganin kun samu dangane da karatun da kuke gudanar tare da mai ɗakin ka?
Eh, gaskiya daga cikin nasarar da muka samu cikin wannan karatu ɗin mafi ƙaranci, kaga saƙo ya isa zuwa ga mutane har waɗanda ɗin ba su da lokacin sauraron karatu. Wannan daman na wannan karatun, cece kucen da aka dinga yi ya taimaka wajen da mun saki bidiyo zai zama mutane sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun ga bidiyon nan su ji mene aka faɗa. To sai ya zamto garin ƙoƙarin jin mene zai faru, sai ya zamto ƙila wani alkhairi ya faɗa a cikin zuciyan wani, sanadiyan wannan ya zamto hanyar shiryan shi. Kaga wannan haƙiƙa ba ƙaramin nasara ba ne.
Akwai wani ƙalubale wanda kuke kuma fuskanta dangane da wannan karatu da kuke gabatarwa da kai da mai ɗakin ka?
Eh, ƙalubalen da muke fuskanta shine ta ɓangaren malamai ne. Akwai malaman da suke ganin cewa yin hakan bai cancanta ba, bai dace ba. Duk da akwai malamai da yawa da suka yi min maganganu irin wannan ɗin, na tambaye su dalili akan haramcin haka ɗin, amma gaskiya sun kasa kawo haramci ɗin, saboda akwai magabata da yawa waɗanda sun yi karatu a hannun mata. To wannan rashin kawo hujja ɗin shine dalilin abin da ya sa ko da malamai sun yi ƙoƙarin su yi surutun, sai ya zamto surutun ya gagara, saboda babu wani nassi ƙarara da ya haramta abin da nake yi.
To ya kuma ɗalibai fa, ya ake fama da ɗalibai?
Eh, su ɗalibai ba su da matsala, in dai duk dai ɗalibai na waɗanda suke ƙarƙashina da dai ɗaliban ilimi waɗanda suka yi karatu na tsakani ga Allah, gaskiya na samu kiraye-kirayen waya ta wurare mabambanta daga zuwa Abuja, Kaduna, har zuwa wajen ƙasan nan, abin da ya shafi Nijar, abin da ya shafi Sudan, abin da ya shafi Saudi Arabia. Hakika an kira ni an yi min magana, amma duk waɗanda suka kira ni ɗin tsakani ga Allah fatan alkhairi kawai suke yi, kuma suna faɗan cewa wannan abu da nake ba abu ne wanda yake haramun ba, saboda duk wanda zai ce haramun ne yana buƙatan ya kawo min dalilin da ya haramta wannan. Kamar yadda ne bayani a baya, shi hanyar sadar da ilimi mu'amala ne, amma shi ilimin shari'a ce. Ma'ana yanzu hanyoyin da muka bi, hanyar da na bi wajen sadar da wannan ilimi ɗin, ni ba na ce karatu da mace sunna ba ne. Ana ta cewa in faɗi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karatu tare da mace, to ai ban ce shi karatu da mace ɗin sunna ba ne. A'a, hanyar sadar da karatun ya halasta, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya shiru akan wasu abubuwa, rahama ne a gare ku, kada ku dinga yin bincike a kansa. To don haka hanyar da za a bi a sadar da karatu, kaga yanzu ana amfani da rediyo, ana amfani da TV, Ai da ana sadar da ilimi, to sai a ce biɗa ne wannan abun? A'a, ba biɗa ba ne, hanya ne na sadar da ilimi. Za a kalli hanyar da za a bi domin ilimin ya sadu zuwa ga masu nema ne kawai, sai amfani da wannan hanyar domin ya zamto ilimin ya sadu zuwa ga waɗanda ake buƙatar ya je. Akwai masu zargina da yawa akan cewa ina neman followers ne, ina neman a sanni ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya sani wannan aikin gabaki ɗaya na ɗauko shi ne saboda Allah, don neman yardan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ba don neman yardan wani ba. Idan ne wannan aikin gaba ɗaya a ƙarshe ya zamto iyaka sakamako na a wajen Allah shine yaban da mutane suka yi, haƙiƙa wannan asara ne babba. Idan ko har Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi wannan aikin, ko da mutane ba su yaba ba, haƙiƙa mutum shine babban wanda ya ci nasara a rayuwarsa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, daga cikin mutanen da za a buɗe gidan wutan jahannama da su akwai wanda ya je karatu ya yi ilimi, aka tambaye shi, me yasa kai ilimin nan? Ya ce, na yi ne ya Allah saboda kai, don ɗaga kalmanka. Amma a ƙarshe sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ba shine dalilin da yasa kai hakan ba, kayi ne don ka shahara a san ka, kuma ka shahara an san ka, wannan shine sakamakon ka a wajen Allah Subhanahu wataala. Daga nan kaga wannan ba ƙaramin asara ne da taɓewa ba, wanda ba ma fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin waɗanda za su yi asaran ayyukansu a rayuwar duniya da lahira.
Sunana Zainab Muhammad Rabiu. Eh to, gaskiya mu da farko ba mu fuskanci komai ba, tunda mun fara ne abu muna ganin shi mun yi da zuciya ɗaya, ba wani abu ba ne. Sai bayan kwanaki kuma sai duniya ta ɗauca abin ya zama wani abu. Kowa dai da irin magana da yake, aka canza maganan ya koma zuwa wani abu can daban wanda ba mu yi tunani ba. To da farko dai ni gaskiya abin ya dame ni, daga baya kuma da na duba cewa ba wani shari'a da ya haramta hakan, kawai dai duk masu maganan ba wani ƙwaƙƙwaran dalili na shari'a, sai abin ya daina damuna.
Damuwa kamar yaya? Tunda ai kasancewa ke ma mace ne kuma mata ake tafsir ɗin, wani damuwa kika ji a ranki to?
Kawai yanda aka canza maganan, wasu suna ganin kamar ni ba muharramarsa ba ce, kuma karatun ƙila ma na maza ne, ko kuma an kawo wani sabon abu a addini. Duk da cewa wasu sun yi akan rashin sani ne, wasu kuma dai sun yi da son rai ne. To da na fuskanci kawai ba wani abin da ya haramta hakan, sai abin ya daina damuna.
Daga baya da mutane suka fahimci cewa mata ne ake wa tafsir ɗin kuma ke yake taimakawa mijinki wajen gudanar tafsir ɗin, ya kika ji kiraye-kiraye daga baya sun fahimci haka?
Eh to, gaskiya mutane da yawa suna fatan alkhairi akan abin.
To
Sai dai na koma ƙasa kamar yadda aka yi ta kiran akan cewa in koma ƙasa, wasu ba za su fahimci cewa ni matarsa ba ce, sai muka yi hakan.
To wani fa'ida karatun da kuke yi ya kawo a zuwa yanzu?
Eh to, wa'inda ake makaratun muna ci gaba da karatunmu kamar koyaushe, sannan kuma inda ake sawa ma mutane na amfana da yawa, tunda wasu za su kira su ce suna jin daɗin karatun, suna amfana da sauransu.
Nan gaba watakila ke ma za ki iya ɗaukan abin ki ci gaba ke da idan ba zai zo ba, sai a samu wata daga cikin matan taimaki alaramma ke ma ki zama.
To duk da dai mata ne muke karatun da su, to zai iya kasancewa wata rana in yi karatun, tunda duk 'yan uwana ne mata.
Watakila wato idan babin bai zo ba, ba za ki iya ɗauka ki ci gaba ki zauna ba?
Eh to, gaskiya ba ɓangare na ba ne tafsiri. Ni dai na fi in ja baƙin.
Amma ana karantarwa kenan?
Eh, amma ba kaman tafsiri ba.
Amintacciyar muryarku.